Assalamu alaikum. Mun zo ne, yarinya na ne wanda bata ji daɗin jikinta ba. Ciwo ne ya kama ta na irin iskoki daga Yamini. Shine mai gidanta ya yi jiya, ya yi jiya, jiyan bai yi ba. A na je Yelwa na same su kan jiya a asibiti. Shine na ɗauko yarinya na, shine na zo na kawo ta a gidan Shehu, Sarkin Mayu a Akurba. To amma muna godiya da Allah, muna godiya da shi. Allah ya kawo mu sauƙi. Muna godiya sosai. Allah ya bar mu tare da shi. Allah Ubangiji wanda ya halicce mu, ya halicce shi, Allah ya taimake shi.
To mun ji matsalan da ya faru har kuka zo wannan gida, kuma kamar yadda ka faɗa, za ka iya nuna mana wacce ce wanda ba ta da lafiya a ciki, na farkon ne ko na tsakiyar?
A'a, na farkon shine Karima.
Ok, ita ce wani mai yellow hijabin nan?
Shi ita ne mai yellow hijabin.
Ok, kamar yadda aka samu matsala har kuka zo wannan gida, menene irin ya aka yi kuka zo wannan gida? Wa ya faɗa muku har ya kawo ku wannan gida na Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka? Wane ne ya kawo ku wannan gida?
Wanda ya kawo mu, mun ji labarin shi ne a jarida. Shine da muka ji labarin shi, shine kuma muka yi tambaya daga Yelwa, muka sa ta a mota. Lokacin da muka ɗauke ta muka sa ta a mota, ita ma bata so ne ba. Ai dai kaddaran Allah dai shine muke dangana ma hannun Allah.
Na'am, wato ba ta hayyacinta kenan, ba ta san me take ba, ba ta san inda take ba.
Ba ta san abin da ta yi tana yi ma, ba ta san inda take ba.
A to, masha Allah. Yanzu dai an samu sauƙi komai, alhamdulillah.
Allah ya kaddara, Allah ya kawo sauƙi.
A to, masha Allah. A wanda mun ga mama a tsakiya, ita ce mama mahaifiyarta ko kuma ita ne ta kawo ta jinya?
Ita ne mahaifiyanta.
Ok, wanda ta haife ta kenan.
Wanda ta haife ta ciki.
To mama, mun dawo kanki. Kamar yadda kika ji ya faɗa, ke ce mahaifiyarta kuma ke ce kika zaman jinya da kuka yi har ta samu lafiya a yau. Za ki iya ƙara ɗan faɗa mana ɗan takaitaccen bayani akan wannan abu da ya same ta da kuma jin daɗi da kika yi?
Yanda ya faɗa haka ɗin ne, amma na gode ma Allah, na gode ma Ubangiji, na gode ma Zaki. Na'am. Sarkin Mayu na Akurba.
Na'am.
Allah ya ba ta lafiya.
Na'am.
Mun gode ma Zaki, mun gode ma Allah.
Kamar yadda kuka zo gidan, da ya ga matsalan da yake damunta, ya faɗa muku menene?
Eh, an gaya mana.
Ya ce me yake damunta?
Mayu ne suka riƙe ta.
Ok, mayu ne suka riƙe ta?
Eh, daga Yamini ba.
Ok, kaman gurin jinya nawa ne kuka je ba ku samu lafiya ba har kuka zo wannan gida?
Asibiti ne muka je.
Ok, kun tafi asibiti ne?
Eh.
Da kun yi kun yi ya gagara har kuka zo wannan gida?
Mun yi asibiti, mun yi asibiti har kashi biyar bai yi ba, mun kai ta gargajiya bai yi ba.
Na'am.
An kira wanzamai duk bai yi ba. Shine baba ya je ya ɗaga mu ya kawo mu Akurba.
Na'am, na'am. Wato na fahimta kun je asibiti har asibiti guda biyar kenan. Ba ta samu lafiya ba, wanda har ma kun koma wajen jinya na masu gargajiya su ma ba su iya ba, har wanzamai.
Tabbas.
Amma da kuka zo wannan gida, alhamdulillah, gashi nan ta samu lafiya. To, na gan ku kuna nishaɗi, kuna murna akan wannan samun lafiya da ta yi. Kun ba shi shanu ne a matsayin sadaka ko kuma me kuka ba shi? Ko kun ba shi miliyoyi ne?
Godiya ne muka ba shi.
Na'am, to Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya koma da ku gida lafiya. Ya ce yau ne zai sallame ku ko kuma?
Yau ne aka sallame mu.
Ok, an ma sallame ku ko? To Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin.
To muna godiya.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Mun gode.